أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 27 ga watan Zulhijja, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 13 ga watan Jun, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahma mai jinƙai da ya umarni ya ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu da kowane ɓangaren al'umma a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa a ilimi na addini, ta samu fikihu domin ta dawo ta yi wa mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da irin wayannan malamai, cikin su al-Imam Malik bin Anas, Allah ya mishi rahma, Allah ya gafarta mishi. Wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka da daraja kamar yadda Az-Zahabi yake faɗa: qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'at li ghairihi. Malik ya samu muwafaqa da dacewa da matsayi a ilimi wanda yake ilimin shi na rijal, ya ga malamin da tattara irin wannan falalolin da Malik ke da shi ba. Na farko dai, wannan bawa Allah a Madina aka haife shi, a yi ta girma a wurin malaman ta ya karatu, suka ba shi ijaza. Kuma manzo Allah alaihi salatu wasallam yana cewa: al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Garin Madina kamar zuga zugin wuta yake, kamar yadda zuga zugi ke wanke dattin ƙarfe, haka take wa mutane. Sannan duk abin da ya fito daga gare ta in na addini ne, to Allah na ƙara ƙawata shi. Sannan kuma ya bayyana a zamani na musamman wanda manzo Allah da kanshi ne ya tsarkake su, ya ce khairukum, ko wani riwaya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri sunan da suka yi tarayya da shi a karni, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Shi Malik tabi'u tabi'in ne, domin ya rawaito daga tabi'i kamar Nafi', wanda shi kuma rawaito daga sahabbai. Sannan akwai ta bushara ta musamman da aka yi na wani malami da zai bayyana a Madina, ana neman fatawa ba za su samu malami mai ilimin shi ba. Tunda Malik ya bayyana, malamai sun yi tafaki Malik ake nufi, kuma ishara ne zuwa ga wannan ilimin Madina wanda yake tattare a cikin wannan littafin Muwatta. Allah ya buɗe zukatan mu fahimce shi kuma ba mu ikon aiki da shi. To, muna nan dai littafi da ke maganan uqul, shine diya. Yau za mu yi magana babu aqlil janin. Kafin mu fara, akwai bawan Allah General Abubakar wa? Abubakar Rabe, wanda an ce min a nan masallaci ma ya ce sallah. Ajalin shi ya zo a hannun yanayin bindiga. Allah ya gafarta mishi, kuma Allah ya kuɓutar da matar shi da sauran duk wanda suke hannun su. Ba wanda abin nan ba zai shafa ba, babu shi. Ina murna gwamnan Katsina, jiya mun sallah da shi a nan. Gashi nan labaru ya fito yana kiran 'yan bindigan nan gaba ɗaya su zo a zauna da su, su ajiye wayannan makamai. Ya musu alkawalin rayuwa mai tsafta. Su kuma wanda suka zama sun samu salwanta daga ayyukansu, su ma a duba ga abin da zai musu. Abin da ya nuna kenan, ya fahimci cewa lalle yanzu ya kamata lokaci ya zo Kada mu yadda waɗansu su hura kunnenmu da wani da'awa cewa mu ci gaba da wannan hanyar yaƙi. Inda general na soja za a kama shi a irin wannan hali ya mutu, wa ya tsira? Saboda haka babu wani abu da ya fi kaman a zo a zauna a yi sulhu. A yi sulhu. Mun sha gaya muku faɗa ne, amma faɗan mu da muke gari sai muna hango shi akan ijram, muna hango shi akan cewa criminal, da kuma za ka samu kai kuma ka je ɗaya ɓangaren, su ma sai sun ka hango shi mu ɗinnan da kake gani criminals. To me bambanci irin wannan abun shine masu hankali su shiga a raba wannan faɗa. Kuma nan gaba in abubuwa suna bayyana kamar yadda suka fara bayyana, shi kanshi gwamnan nan da yana ba yadda za a yi lashe takobi, ba yadda za a yi sulhu da yan ta'adda, gashi ya zo ya fahimci cewa dai sulhun nan shine mafita. To nan gaba in an zo an gane sulhun nan shine mafita, kuma insha Allah ta hanyar sulhu za a iya samun zaman lafiya. To wa'annan da suke zuga a ci gaba da yaƙi da mutanen da aka salwantar, aka cutar, aka je, to jininsu yana hannun wuya duk wanda ya ci a ci gaba da yaƙi. Jininsu na wuyan shi. Wani hadisi da'ifi ne, amma ana tsoron duk hadisi wanda akwai gargaɗi. Duk wanda ya zo ya taimaka aka kashe wani, ko da da rabin kalima ya sa aka kashe wani, to zai zo ranar tashin kiyama cewa an rubuta a goshin shi bai da ƙaunar rahama Allah. Bai da ƙaunar rahama Allah. An gaya muku, an shiga, an duba, wannan abun ya wuce abun da kuke gani. An haɗa mu yaƙi ne mu kashe juna, an haɗa ƙabilanci domin mu yi kace-kace da kanmu. Sannan kuma in ka ce a yi yaƙin nan, suwa za su yaƙi? Yanzu ya kamata duk wani wanda ya ce a yi yaƙi, ya Allah ka la'ane shi in bai fito ya ce ya shiga dajin da kanshi ba yaƙi.
Amin malam.
Duk mai so a yaƙi ya je ɗamara. Kana so ‘ya'yan wasu su je su kashe, a kashe su. An gaya muku ga hanyar mafita. An ce 'yan su korin Niger Delta ga yadda aka yi da su, aka sha kansu, sai su ce a'a, 'yan Niger Delta ba daidai suke da wayannan ba. Me bambanci? Wayancan sun datse mai, sun kashe mutane, sun yi garkuwa da mutane, amma sun datse man da gwamnati ke samu. Saboda haka al'amarinsu yana da muhimmanci. An tura musu ma rabi vice president na ƙasa ya je same su, vice president ya je same su, aka sulhu da su. Sulhun kuma ba kawai a ƙwace makamai ba, a ba su, a shagalta su, a ba su abin da kuma zai za su gina rayuwarsu. Tun lokacin wancan gwamnati da na gane wannan, na ce, a to ai mai sauƙi ne, gwamnati ba sai an koya mata ba, ba bidi'a muka zo da shi ba. Mun saurari wayannan mutanen harfan sun faɗa da harshen su, a shirye muke mu ajiye makaman nan, amma matukan mun samu aminci. Harfan in mun samu aminci, a shirye muke mu ajiye makaman nan. Tannan ba mai iya ba su wannan amincin sai shugaban kasa. Sai ganin shugaban kasan da mu muke yawo da shi cikin akwalan mota na.
Akaramakallahu, haka yake.
Wai shi ne kuma wai ganin shi don a shiryar da shi ya zama wahala. Sai kuma yanayin da muka zo, an yi kusa a samu irin abin da gwamnan nan ya yi wanda zai game su duka gaba ɗaya. Muna cikin shirin wannan, sai kuma Amerika ta zo ta kawo bom ta jefa Najeriya, kuma muna kisan kiyashi na Kirista. To wa ya gwamnati ana kallanta daga waje, za a ce kuma ta zo ta zauna da 'yan ta'adda tana sulhu da su, alhali lokacin nan da Turawan nan suke cewa kada mu ta'adda, sun zo za su taimaka mu na wurin yaƙin, Sun zo za su taimaka muna wurin yaƙin 'yan ta'adda a lokacin wayanda suke ganin 'yan ta'adda axis of evil kamar Iran suna can suna ƙoƙarin su zauna da ita su yi sulhu. Mu kada mu yi su me, domin Iran ta shaƙe makoshinsu. To mu 'yan ta'addan nan ba su shaƙe muna makoshi ba, ba su hana mu noma ba, ba su hana mu sakat ba. To kamar yadda Amerika kike so ki da Iran don ta hana ki sakat, ta shaƙe miki makoshi, kamar yadda ke so ki sulhu da ita, haka muke so a yi sulhu da wayannan mutanen da mu ma su sake muna makoshinmu. In kun lura da abu, na gode Allah, wayansu yara sun yi abun da takarir mai kyau. Abun ya lura cewa kamar yadda na ji wani shugaba ya taɓa cewa, "Let them kill themselves, let them kill themselves." Kashe kawunansu. Bom ɗin da aka saka ko kwanan na wani gari Jilli, Jelly Trust, sun je sun yi, mutane ne cikin gari aka kashe. Wayansu northern group ma sun yi wajen bom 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 da ya kashe mutane ya kai 22. Birnin Gwari, a birnin Tudun Biri yana cikinsu. In an ci a ci gaba da yaƙin, ba wai kuma mun tsira ba ne fa, a'a, yaƙi ne wanda bai iya bambancewa da mai laifi da marar laifi, sai kuma ku ci a ci gaba da shi. Aka zo aka shuka ƙabilanci tsakanin al'umma, suna can suna mana dariya. In kaga sun ɗauki wani mataki ko sun hankalinsu ya tashi, sai ya in ya ɗan taɓa su. Amma mu yadda ake ta kashe mutane, ga hanya da za a bi a samu zaman lafiya, su ce a'a. Allah shirya da mu, Allah ya sa shugabannin su gane, a yi sauri-sauri a yi wannan sulhun da zai kawo zaman lafiya. Su kuma waɗanda aka cutar da su, muna fata Allah ya gafarta musu, ya yafe musu. Shi kuma wanda ya laifi, wai idan an yi sulhu ba shi ne Allah ya ɗauke mai jinin bayin Allah ba. Duk wanda ya kashe wani, ranar tashin kiyama zai ga sakamako. In wanda ka kashe mumuni ne, to kai Allah ya maka wa'adi wutar jahannama. Saboda haka duk yadda za ka yi. To kuma mutanen ƙauyen ko mutanen dajin, kuna gani yadda muke ɗaukar littafi mu ba su ko mu koyar da su. Mun fara shekarar farko, komai ya fara tafiya, shi kenan aka zo aka datse. Ba wani ya datse ba kuma, shugabannin namu ne su suka datse. Domin wa'azin nan da nake muku, ba wanda ya fi bukatan shi kamar su ko? To ina za ka gansu balle ka musu? Nan muka zo in ana tafsiri ana musu fassara, ko da yake nasu suna jin Hausa, ɗari bisa ɗari suna jin Hausa. To ba mai musu wa'azi kamar yadda ake muku. To mafi karanci ma, ko baka son a yi sulhu da su, ba za ka bari a shiga a musu wa'azi ba? Kuma shiga wa'azin ya zama ma dole, domin me? Mutanen nan kun ga yadda Allah ne ya ajiye su cikin daji fa, ba wani ya ajiye su cikin daji ba. Allah ne ya yi su su daure daji, su daure wahalar daji. Wanda kai da yanzu da an kai ka daji, 'yan kwanaki kaɗan kana suka dawo. Amma shi a gidan shi yake, hankalin shi kwance. Mun bar su cikin daji, ba ilimi, ba koyarwa, sannan kuma fantsamowa da suka yi da bindiga suna sace mutane suna abubuwa, fantsamowan nan da suka yi, sai da aka shiga daji aka yi fata-fata da su da iyalansu. Sun faɗa da bakinsu, mun gani mun ji. Soja da kanshi daga First Division ya zo ya same ni tun 2004, 2014 da 14 ko? Soja ba ma Bahaushe ba ne, da kanshi ya zo ya gaya mu, shi da abokin shi, Shi yasa ni nake daban da sauran. Sauran suna hayaniya, ba su ji abin da muka gani ba, ba su ji abin da muka ji ba. Kuma tun lokacin ban kwana ba na ɗauki wani mataki. Tun lokacin yana gaya mun yau, gobe ina hanyar Abuja in faɗakar da manya ga abin da ke faruwa a daji. Amma babu komai. Genocide. Mutane nan duk kun san su, da ba sa yin wannan genocide, ba sa yin wannan kidnapping. Kawai rana ɗaya ka juya mana su. Shi ne muka ce a tsaya a bi su a hankali, a yi musu abin da ya kamata. A'a, taimaka musu ne. To me kake so a yi musu? Wani gwamna ya zo ya ce a je sa bom cikin daji gaba ɗaya kashe su. Kuma in an sa bom a daji an kashe su gaba ɗaya, duk wanda ya fito shi ma a halbe shi. Wani gwamna yake faɗa haka. Ana mai tafi, ana dariya. To ku ba ku san sirrin da Allah ya ajiye a cikin wayannan mutanen ba. Wallahi duk ƙasar nan Najeriya in mun ce mu kashe su gaba ɗaya, za ku yi mamaki. Maimakon mu kashe su, su ne za su me? Su ne za su kashe mu. Don kun san sirrin da Allah ya ajiye cikin su? Kun san sirrin da Allah ya ajiye a cikin su? Abin da za mu yi Allah ya muna maganin su shine mu shiga mu nuna musu Allah, mu nuna musu haramcin dukiyar mutane, mu nuna musu haramcin kama mutane, mu nuna musu haramcin jinin mutane. Shine kaɗai maganin. Amma wai mutumin daji wai don bom ɗinka, wai don bindiganka, na rantse muku da Allah, wallahi ba sa tsoronka. Ba za ka nuna musu bindiga wai ka ji ka tsoratar da su. Saboda haka, amma ka ce musu ƙala Allah, ƙala Rasul, sai su ji tsoro. Kamar sun fi mu sanin Allah, ba ilimi. To a shiga a mai da su mutane, yanzu yanzu nan za ka ga sun shirya sun ajiye wannan makamin. Saboda haka na gode wa gwamna Dr. Dikko Raɗa da ya ɗauki wannan matsayi. Na fata na Zamfara shi ma ya ɗauki wannan matsayi, na Kebbi, na abun nan mu shiyan muke na North West da na Niger. Shi na Niger da sauƙi, tuntuni ya wannan magana. Abin da ke hana su shine abin da aka yi wa 'yan Niger Delta. Gwamnati, federal government, ta fito da maƙudan kuɗin da za a shiga dajin, a yi hanyoyi, a yi asibiti, a yi kuma makarantu don 'ya'yansu. Wasu su ce ai to ai ba su kaɗai ba ne da gwamnati ke cuta. Kai mai maganan nan, kai makaryaci ne. In za ka je Kano, ga hanya nan gwamnati ta yi maka. In za ka je Sokoto, ga hanya nan gwamnati ta yi maka. In ka je Kano ga Kaduna, za ka ga makarantun gwamnati wanda 'ya'yanku za su shiga, ga asibitin gwamnati wanda za su musu shiga. Amma su dabbobinsu wanda shine rayuwarsu, hanyar ma da dabbobin za su bi su ci ciyawa ma an bi duk an ƙwace. To me aka musu? Gwamna yake gaya mun ya haɗu da gwamnoni 'yan uwan shi lokacin da muke shiga dajin, yake tambayansu, ya ce in wani musiba zai samu gonaki, a yi ambaliyar ruwa ko wani abu, gwamnati na yin tanadi na compensation, ko a rage wa taki, gwamnati ta sa subsidy a mai a taki, kayan noma. Ya tambaye su ya ce ku kwabonku ya taba shiga game da makiyaya? Kwabo. Suna can suna harkar su, gwamnati bata musu komai ba. To yau ɗin na ce don a samu zaman lafiya, haƙƙin nan nasu su ma a musu. A yi hanya cikin dajin nan, ya zama ba wanda zai yi ɓoyewa cikin daji. A yi hanya duk daji, a mishi hanya. Sannan shanu a musu labi. Sannan mutanen nan da suke da makamai, kowa ya kawo makami, kamar yadda gwamna ya ce A bashi shanu ko a bashi gida ko wani abu, kuma a yi musu makarantu. Abin da zai kawo muna in an buɗe muna dajukan nan shine na ɗaya ma za ka san su. Duk wanda ya ce zai yaƙi da wanda bai gani bai san shi ba, to ya cuci kanshi. A san su duka, a yi musu takarda. Sai ku ga ƙasanmu arewa mu ta tashi. Duk wani abin da nake faɗa, akwai wanda sun gane gaskiya ne, amma abin da ba su so mu gane kan zaren, suna so mu ci gaba da cutar da kanmu. In kaga sun yi kuka, to wannan ya ji ya taɓa su ne. Saboda haka ina kiran duka shugabanninmu mu haɗa kanmu mu ga cewa an yi zaman lafiya. Akwai lokaci tuntuni, tun lokacin wancan gwamnati na gaya muku, mu samu shugabannin da za su tsaya a bar wannan yaƙi. Na ce yaƙi ne, na ce faɗa ne tsakanin ƙabilu. Ku zo shugabannin da za a fahimtar da su abin da ke faruwa don a samu mafita. Ba wanda ya ɗauki wannan magana da muhimmanci, sai dai wani ɗan da baki da na kuskure shi ne ya zama kowa ya ji wannan, amma maganan a shiga a gyara ba a ji ba. Sannan an gyara, waye zai amfana? Dukkan mu za mu amfana. Mu ne za mu koma gonakinmu, mu ne za mu dinga tafiye-tafiyenmu. Yanzu ina so in je Sokoto, amma hanya sai dai ka je Abuja ka hau jirgin sama. Kowa zai hawan jirgin sama? Sannan kuma an sa kabilanci, kamar yadda su ma suna cikin jahiliya da kabilanci, haka wa'yansu a waje suna da cikin jahiliya da kabilanci. Duk wanda ya sa muna kabilanci cikin addininmu, to mun bashi da Allah. Musulunci bai san kabilanci ba, burin shi ba ruwan shi da bangaranci. Allah shirya da mu, shi kuma Allah ya gafarta mishi, kuma sauran Allah ya fitar da su gaba ɗaya. Mu kuma dukkan mu Allah ya tsare mu daga irin wannan musiba. To wannan diya, babu aqlil janin, diya ce ta jaririn da ke ciki. Shine hadisi na 1553. Haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Abi Salama bin Abdurrahman bin Auf an Abi Huraira, an ruwaito daga Abu Huraira, an namra'ataini, cewa mata guda biyu, min Huzail, daga kabilatu Huzail, ramat ihdahuma al-ukhra, ɗayar ta jefi ‘yan uwarta, ɗayar ta jefi ta biyun, fatarahat janinaha, jifan nan da ta yi mata sai ta kadar mata da ta yi mata bari, wato ta yi bari, ta kayar mata da ciki. Faqada fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi gurratin abdin aw walida. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hukunci, sai ya ce a kawo gurra. Gurra shine farin bawa wato a harshen Larabci, amma malamai kamar da Nawawi ya ce sun yi itifaki ko da bakin bawa ne shi ma ya wadatar. Abdin aw walidatin, bawa namiji ko mace, shine wato diyar wannan. Wannan hadith yana da abun kula da shi, masu sharhi za su ga wani abu inda ya ce ramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin, da dutse, kama fi riwayatin Layth. Layth haka ya ce da dutse jefe ta. Wa fi riwayat Abdurrahman bin Khalid an Ibn Shihab bi hajarin asabaha bi batniha, ya ƙara cewa dutsen nan a cikin ta ya same ta. Wal ba'd ruwa wayan su kuma wanda suka rawaito bi amud, da sanda, fustat, irin sanda da ake sawa haima, shine ta da keta da shi. Wali ba'duhum bi mistah ay khashaba, wani sun ce a da itace ne, aw udun yuraqqiqu bi khubz, ko wani sanda kaman muciya wadda ake sa buredi ya laushi. Qala Ibn Abd al-Bar, Ibn Abd al-Bar Maliki yana cikin muhaddisi ne, ce wali hadha al-ittirab. Ittirab shine hadisi ne qadiyya ɗaya, zama ɗaya, ba daban-daban ba. Masu ruwaitowa sai wannan ya rubuto da wannan siga, wannan ya rubuto da wannan sifa, wannan ya rubuto da wani abu, a samu Bambance-bambancen masu riwaya. Wannan bambancin riwayar na ake kira al-ittirab. Yace wannan hadisin domin wasu sun ce da dutse, wasu sun ce da sanda, wasu sun ce da khashab ko itace. Yace wali hadha al-ittirab lam yadhkur Malik shay'an min dhalik. Sun gane dai Malik ya san hadisin nan daga rawi din Ibn Shihab da kuma Salama, Abu Salama dan Abdurrahman bin Auf, duk sanadin shi ne, ya san shi, shine hadisin. Amma shi Malik lam yadhkur shay'an min zalik, bai faɗi cewa da dutse ba ne ko da sanda ne ko da wani abu. Wa innama qada, innama al-qada al-ma'na, abin da yanke hukunci ma'anar shi hadisin, al-murad bil hukm, wanda ake nufin hukunci da shi, li'annahu la farq, domin babu bambanci indahu tsakanin dutse, hajar, wa ghairihi fil amad. Kisa na ganganci ko da gangan, wurin Malik babu bambanci da me aka kisan. Waramiya, wadda ta yi jifan nan ita ce Ummu Afif, wal marmiya, wadda aka jefe ta kuma Malika. Intaha. To in kun zo ɗaya safha ɗin dan ittirab, sai Malik ya cire wurin ittirab ya bar abin da yake sahihi. In kun duba can wani wuri kuma da ya ce wa zada Layth an Ibn Shihab bi sanadihi fi hadha alhadith: ثم إن المرأة التي قضى عليها بالغرة توفيت. Ita wannan matar ita ma mutuwa ta yi. Faqada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna mirathaha li baniha wa zawjiha, cewa to wanda zai gadonta ɗanta da mijinta, wa anna al-aqla ala asabatiha, kuma wannan diya danginta maza su ne za su biya wannan dangi. Wa qarib minhu fi riwayati Yunus an az-Zuhri, wa kilahuma fi al-Bukhari wa Muslim. Duk wannan riwayoyin suna Bukhari wa Muslim. Qala Ibn Abd al-Barr: taraka dhalika Malik. Malik bai ambaci matan nan ta mutu ba wadda aka jefa, kawai sai dai ɗan da aka yi ɓarin shi. Li'anna, me yasa ki faɗa? Domin fihi ithbatu shabh al-amd, domin in ya kawo wannan hadisin nan a wurin wannan ya nuna kenan cewa akwai kisa kashi uku ba kashi biyu ba. Wurin Malik kashi biyu ne, al'amd wal khata. Ko dai ka kashe mutum da gangan ko ka kashe shi da kuskure. Babu ka kashe mutum kamar da gangan, shibhu amd, babu shi wurin Malik. Wa huwa la yaqulu bihi, shi Malik bai cewa da shibhu amd, kaman da gangan, li'annahu wajada al-fatwa. Me yasa Malik bai faɗa da shibhu amd? Domin ya samu fatawa wa amal al-Madina, da kuma aikin mutanen Madina, ala khilafihi, su ba sa yadda da cewa kisa akwai wani kisa mai kamar da gangan, ita ba da gangan ba, ita kuma ba kuskure ba, tsakiya kamar da gangan. Su mutanen Madina suna da fatawa kuma sun tafi akan aiki da haka cewa in ma dai da gangan ko kuskure. Fakariha an yazkura ma la yaqulu bihi, saboda haka Malik ya karhanci ya ruwaito abun da shi bai faɗan shi. Waqtasara ala qissatil janin, saboda haka sai a hadisin ya gutsire ya tsaya akan kawai faduwar da jariri, li'annahu amrun mujma alaihi, domin wannan al'amari duka kowa ya yarda da shi, fil gurra, cewa za a fitar da bawa. Hakaza qala fi sharh al hadith athani, haka na hadisi na biyu ya ce, wa qala fi sharh al hadith hadha al hadith, sharh hadisin nan, lam yakhtalif ala Malik, ba samu saɓani ba Malik fi isnadihi wa matnihi, sanadin shi da matanin shi, walam yuzkar fihi qatl al mar'a, ba ambaci kuma kashe matan nan ba, lima fihi min al ikhtilaf, domin ko akwai saɓani, wal ittirabi, da bambance bambance lafuza, baina ahli naqli, tsakanin masu naƙalto hadisi, wal fuqaha, da masu fuqaha, da sahabati wa tabi'ina wa man ba'dihim, an samu bambanci a cikin wannan. Wa zakara qissatal janin, amma Malik ya ambaci labarin wannan janin, wato jariri, allati lam yukhtalaf fiha, ita ba yi saɓani ba, fiha al ikhbar an annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malik yana rawaito hadisi ma yana rawaitowa, shin abin da nake rawaitowa ni na yarda da shi?
In bai yarda da shi ba, wannan ɓangaren da bai yarda da shi ba sai ya gutsure shi, ya tabbatar maka da abin da babu saɓani a ciki. Sannan kuma akwai ittirab da saɓani a hadisi, Malik bai sa shi cikin sahihin shi. Wato Malik ba mai ruwaito hadisi ba ne kawai, wato reporter ne kuma editor, reporter ne kuma me. To amma irin su Bukhari, suwa su Muslim, su wa'annan dukan su reporters ne.
Without border.
Reporters ne, ba sa editing. Kamar tape recorder ya rubuta. To kaga in kai recording abu kana buƙatan editor ko? To shi Malik Allah ya yi shi, shi recorder ne, reporter ne, kuma shi editor ne. Saboda haka ya zo maka da fiqihu, wato wanda aka tantance duka irin wannan rikici, haɗe yake. Saboda haka maganar mu ta dawo ta da. In ka ga Malik bai ruwaito abu ba, ƙin ruwaito abu Malik akan kuma abu jasim, babban abu ne, to Malik tabbas ya ga aibi a cikin shi. Bari mu baku misali. Malik fa shi ne malamin Madina, kamar yadda ABU Zaria take University Arewa da ko, shi ne malamin Madina. Duk maganar Madina sai zo la yufta wa Malik fil Madina, haka ma ke mai laƙabi, ba fatawa in Malik na Madina. Shin manzo Allah alaihi salatu wassalam, in wani Bayahudi ya mai sihiri har yana yin abu bai sani ba, wa ya kamata ya rubuto shi? Malik ko? To Malik sai tsarkake littafin shi daga rawaito wannan abu. Ibn Jurayj shi ne aka fara jin wannan labari a hannun shi. Sufyan ibn Uyayna ya ce wurin Ibn Jurayj suka fara ji, malamin Madina ne, malamin Makka. Domin yi ma annabi sihiri yana da matsaloli da yawa. Nan da Allah ya ce wallahu ya'simuka ko za ka yi karo da ayan nan, za a sha fama da ita. Na biyu ma aqlan, domin wata riwaya ma tana cewa wata 6 yana yin haka bai sani ba, zai zo ma matar shi bai sani ba. Kaga ya taba zakirar shi ce ko? To cikin wannan watannin da ya yi, me ya gaya muna da abin da bai sani ba? Ba ƙaramin ta'an ba ne a cikin shakhsiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So Malik ya cire shi. Amma kakka zargi wa'yancan, su daman reporter ne, sun maka reporting, gashi mun samu labari ingantacce daga Sufyan ibn Uyayna, Uyayna ibn Jurayj, daga Jurayj, daga min Ali Umra, daga wannan cewa an taba labari yake baka. Kuma a yi ma Bukhari adalci, sai da Sufyan ibn Uyayna da yaji wannan ya ce hadha ma yakunu ashaddu min as-sihr in kana hakaza. A yana cikin Bukhari. Wani da suke magana sai na nuna musu bai taba ji ba, bai taba gani ba. Sannan ka duba duk mai tafsirin hadisai, su Ibn Battal, su Ibn Hajar, su wannan maganar da Sufyan ibn Uyayna yayi ba mai ta'aliki akan ta, kuma nassi ne akan cewa yana shakka, shi kanshi yana shakka in kana hakaza, iyakan abin da zai yi ya saka kamanta, ba kuma ya kashe ka ba, ba ya baka ɗa ba, ba ya baka mota ba, ba ya kashe wani ba, akan yadda suka juya shi. In wani annabi zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khatam nabiyina, wani malaman wani gari ya kamata san wannan labari? Madina ko? A ina kamata mu karanta shi? To sai bai ce yushaku an yanzu fikum ibn Maryam ba, ya san hadisin amma ya san akwai mai iskali, dan Maryam ba zai zo ba. Rashin sashin ma hujja ce, domin shi rawi Kuma faqih, mai reporto ne kuma mai editing ko. So da ya zo wurin nan sai editing wannan. Ta yaya za a ce wani annabi zai zo baya annabi kuma malaman Madina sai ka zama labari ne Abu Hurairah rawahu kaza kaza.
Cewa suke ma da bai san da hadisi ba.
Ai to rashin sanin ma shine hujjan ai. Ya za a ce irin su Malik, su Nafi, su Abdullahi Ibn Umar, su wannan duk ba san Isa zai dawo ba.
Haka ne.
Ka fahimci abu? Rashin sanin shine ai sa aibin ai. Kamar yanzu a ce kai ne baka san muna karatu bayan la'asar bayan ran Asabar. To haka al'amarin yake, Allah shirya da mu. To hadisi na 1553. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an ibn Sa'id an Sa'id bin Musayyab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada fi janin, manzo Allah yayi hukunci game da jariri yuqtalu fi batni ummihi bi ghurratin, yayi hukuncin cewa za a ba da bawa gurra, yani asalin gurra farin fuska, gurratul muhajjalin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran tashin kiyama masu alwala za su zo ma Annabi, za su zo Kautsar, ga su fuskar su fari da kuma duk inda yake alwala kamar doki, ka sa kun doki farin fuska da farin kafafuwa ko, to inda mutum ke alwala haka zai zo ran tashin kiyama. Eh.
Yanzu da ba bayi, da wannan ya faru za a yi kiyasin kuɗin bawan ne?
Eh, za mu zo kan shi in ba bayi ko me za a yi kuɗi. Sa'id anna Rasulullah sallallahu ko in wanda za a kashe shi a cikin abdin aw walidatin, bawa ko baiwa. Fa qala alladhi qudiya alaihi, to wannan innan da aka yi mai hukuncin cewa a biya bawa kuma shi sabbaba kashe yaro cikin ciki, me ya ce? Kaifa agramu ma la shariba wala akal wala nataqa wala istahal wa mithlu dhalika batal. Arabi ne ya ce ma Annabi, to ya za a yi a mun a nemi wani fansa ko a nemi garama a kaina abinda bai ci bai sha ba, tunda ya faɗo matacce ko wa bai yi magana ba, wala stahalla kuma bai yi ihu kukan da yaro ke yi ba, wa mithlu zalika batal. To irin wannan dai magana ba gaskiya ba, kuskure ne ko ba daidai ba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadha min ikhwanil kuhan, wannan yana daga cikin ƴan uwan bokaye. Magana shi sajinta da yi yana daga cikin maganan bokaye da kuma hankalin shi. Shari'a ta ce kun san bokanci. Sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce man ata arrafan aw kahinan ko bari abi ma unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta kafara bima unzila ala rasul, ya kafirta da abin da aka saukan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Qur'ani da sunna ta nuna babu bokanci, babu wanda ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Wannan nas ne, ba wanda ya san gaibu, ba wanda ya san gobe. Ku yau ɗin nan da kun san gaibu da ba haka kuke ba. Tun lokacin Buhari. Ba wanda ya san gaibu, ba wanda ya san gobe. To yaushe wani zai zo ya ce maka wai shi boka ne, ya san abin da zai faru gobe? Ba wanda ya sani. Allah ya tsare mu. To hadisi na 1555. Wa haddathani an Malik an Rabi'a bin Abi Abdurrahman. Rabi'a yana cikin farkon malaman Malik. Annahu kana yaqul al-ghurra tuqawwamu 50 dinar. Malam Salis, ba kai ka tambaya ba Morik. To wannan ba wannan ana iya mai kima, kimar shi kuma dinari 50 aw 600 dirham ko 600 dirham, dirhami 600. Wadiyatul mar'atul hurra, da kuma diya ta mace wadda ke iya almuslima mata 500 dinar, dinari 50, ɗari nawa? 500, aw 6000 dirham, Wato dirhami 6,000 ko 6000, 6,000, domin 12,000 shine na namiji in abun nan ne dirhami, mace rabin abun nan. Qala Malik fi diyati janil al-hurra ushru diyatiha. Iya wadda take ba baiwa ba, diyar da za a biya na ɗanta da za a kashe shine 1 bisa 10 diyan ita matar. Wal ushru, wannan ushirin shine 50 dinar, dinari 50, aw 600 dirham, koko dirhami 600. To kaga kima kenan, yanzu sa biya kuɗi. A qala Malik walam asma ahadan yukhalifu fi anna al-janin, ban taba jin wani yana saɓani cewa dan jaririn da ke ciki la takunu fihi al-ghurra, babu yanta bawa gare shi, hatta yuzawila batna ummi, har sai ya rabu da cikin washi, wa yasqutu min batniha mayyitun, kuma ya fado yana matacce. Bai ji wani wanda ya ce ba bawa ake bayarwa ba. Saboda haka duk matar da aka buge ta a ciki, ɗanta ya faɗo matacce, to za a biya kuɗin bawa ko dinari 50 ko dirhami 600. Qala Malik wa sami'tu annahu idha kharaja janin, na ji cewa in wannan yaron nan jaririn ya min batni um ya faɗo daga, ya fito daga cikin uwarshi, hayyan, yana mai rai, thumma mata, sannan daga baya mutu, anna fihi addiyatul kamila, da ko zai fito da rai, ko da an dake ta ne fito da rai, to diya cikakka za a bashi. Qala Malik wala hayata lil janin, shi kuma ba za a ce wannan jaririn da ya faɗo ba yana da rai illa bil istihlal, sai ya irin kukan nan da yara suke yi, istihlal yara suke yi an haife su. Fa idza kharaja min batni ummihi, in ya fito daga cikin uwan shi, fastahalla, yayi wannan kuka, thumma mata, sannan ya mutu, fa fihi diyatul kamila, to za a ba da diya cikakka. Wannan ra'an na fi janinil ama, amma dan in jariri ne na baiwa, ushuru thamani ummihi, za a ba da wato 1 bisa 10 na kuɗin ita baiwar, za a kimanta ta ne a ba da kuɗin abun nan ɗinta. Kun ga nan da Imali ya ce rayuwar shi shine istahalla, domin duk yaron da aka haife shi yana me? Yana kuka. Yau in yaro aka haife shi bai kuka ba, likitoci da ingozoma da wannan hankalinsu zai tashi. A haifi yaro bai kuka, zai zama shuɗi ma, shuɗi zai yi, ba oxygen. Domin wani abu na Allah da halittar shi, kai subhanallah, Allah na da hikima da ilimi da kudura. Yaron nan ne lokacin da yake ciki, in ya fito kai ne a sama, kafa ina? A ƙasa ko? To amma zai fito kai ne a ƙasa, kafa a sama. Sannan kuma ido yana ganin haske ko? To za a halitta shi cikin dufai guda uku: fatan uwa, fatan mahaifa, da kuma yana da mashima abinda ta kare shi. Wato babu ɗigo ɗaya, ɗigo ɗaya na haske. Allah ke yin idon da zai ga haske. Ba ana yi ne ana testing ba, ba ana yi ana testing ba, design ne kawai an yi shi. Sannan wani abu, lokacin da yake girma yana cikin tekun ruwa, Allah ke mai huhu da zai shaƙi iska. Wurin nan babu ɗigon iska, cikin tekun ruwa yake. Shi yasa wannan ruwan haihuwa, ba ku ganin macen za ta haihu sai ku ga ruwa ya fito ko? Ruwan mahaifa. To lokacin da Allah ke yin huhun da za su shaƙi iska, kamar bulan-bulan ce, sai a yi ta ba a hura ta ba, tana nan liƙe. Yana fito wannan ya ji iska da sanyi ko zafi ko dai canjin yanayi, wannan canjin yanayin sai ƙwalla ihu. Wannan kukan nan da zai shi ke sa wayannan huhun ya me? Ya kumbura.
Ya fara numfashi. Shi yasa likitoci in yaro ya fito bai kwalla ihun nan ba, sai ta dukan shi, ana muntsulin shi, a juya shi, a ta duka don ya yi mai don ya kuka, abin nan ɗin shi ya buɗe. Lokacin da mutane suka zo suna tsoratar da mutane shaiɗanu, inna ma zalikum shaytanu yukhawifu fala me cikin sai su kawo irin hadisai da suke magana, irin Abu Hurairah rayuwa cewa ma min insan inda ma yuladu illa massahu shaitan, ba wani mutum da za a yi shi shaitan ya shafe shi illa Maryam da abun nan ɗanta. Saboda haka kun ga shaitan ya mus shaitan na shafan har yaro. Kai da shaitan adu tun farkon yaro ma sai ya fara shafan ka. To ai wannan shaitan ne a lugan kuto, shaitan ne mai kirki, domin bai shafe kan nan ba za ka yi mai za ka yi numfashi ba. Komai da abu da an ambaci shaitan su zo su tsoratar da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mar'a tudbiru fi surati shaytani wa tuqbil fi surati shaytan. Mar'a, in ka ga mace tana yawa shawagi ta je ta dawo, ko a suran wa take tafiya? To suran tsoratarwa ne ko suran so? A eh wato duk abin da ya saba ma shari'a ana kiran shaidani. Abin da ke sun ce wayannan ahadisan ko dai ana yin ne ala sifatul majaz, kuma shari'a za ta kira shi shaidan domin abu ne wanda ke ɗaukar hankalin mutane. Ma hadisin da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wata mace ne ta wuce haka, sai ya je wurin Zainab, ma tana je mai fatanta, ya ce ta zo, ya qada hajatuhu, ya dawo, ya ce masabai, to macen tana tafiya tana dawowa, kuma kun sani kuma maza ne, tana iya jan hankalin maza, ko babu haka? Akwai wata mace wucewa kawai take yi, amma tana fitinan me? Tana fitinan maza. To irin wannan fitinan ne shine shaidanci. Amma su san su juye wa'annan hadisan su zo su tsoratar da mutane, shaidan zai zo ya kama kai, ya shige kai, ya kaza, ya kaza. Sai ga hadisi ya zo ya karyata su nassan. Wani mutum ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani abu yakan zo mun aina, na gwammace in zama garwashin wuta ko in faɗo daga sama da in furta abin da nake tunani a raina. Bai faɗi abun ba, amma abun na da tsanani. Da ya gaya wa Annabi wannan abun, sai Annabi ya kabbara so uku, ya ce ya gode Allahn da ya saka shaiɗan iyakan kaidin shi ya yi ma mutum waswasi. Shi ne cikin manyan malamai masu sharhi Suddi yake cewa kun gani, inda shaiɗan na da ƙarfin ya sa ya faɗi wannan abun, da shaiɗan ya matse shi sai ya me, domin shi yana so shaiɗan na so ya halaka shi ko? To shi kenan bai da ƙarfi ya sa kama ka furta abu. Shaiɗan bai da ƙarfi ya sa ka yi magana, balle ya kama hannunka ya sa bindigar kashe mutum. Bai iya komai. Amma wayannan malaman da sunan hadisi da sunan sunna su zo su ba shaiɗan ƙarfin da bai da shi. To wannan ɗin ma ba shaiɗan ƙarfin da zai ba shi, bauta wa shaiɗan ne. Bal kanu ya'buduna aljin aktharuhum bihim mu'minun. Suna imani da aljannu, suna da ƙarfi. Da sunan sunna da hadisi za a mai da ku mushrikai. Kuma kalla za ka samu wanda bai imani da haka ba. Ko da yake in sun zo suna cire aljannu, sun san wayo suke, 30,000, 50,000 ɗin ne suke so. Eh?
Haka ne malam. Tabbas. Kuɗi.
Eh? To ai wazin ne, don sun jana irin wani wazin ne. Eh? Afa ta'atuna sihra wa antum. To da aka gaya muka ƙarya ne, shikenan sai na tsoro. Bai ma mutane sai ya ga jahilai. To ai za a zo a gane. Gane wanne? Gane wanne? Allah shirar da mu.
To me yake qala Malik ko? Idza qatalat al mar'a, in mace qatalat rajulan, mace ce ta kashe mutum, aw imra'atan, ko ta kashe wata mace, amdan, da gangan, wallati qatalat ham ko wallati qatalat hamilun, wadda ta kashe ko ita tana da ciki, lam yuqad minha hatta tada hamlaha. Tunda akwai kisasu, lakum fil qisas hayatun. Mace mai ciki ta yi kisan wani, ka san za a yi kisasi ko? To tunda tana da ciki ba za a yi mata kisasin ba, lam tuqad yani, tuqad yani ba za a mata kisasi ba hatta ta da'a hamlaha, sai ta je ta yi haihu. Wa idza qutilat al mar'a wa hiya hamil, macen da ita kuma ita ce aka kashe alhali tana da ciki, ko amdan, da gangan, ko au khata, ko da kuskure, fa laysa ala man qatala, to wanda kashe ta, fi janina shay, babu wani abu da za a yi game da cikin da take da shi, sai dai ita za a yi kisa, za a kashe shi. Wato ba za a ce a kashe shi ba kuma ya biya kuɗin bawa. Fa in qutilat amdan, in an kashe ta da gangan, qutila allazi qatala, wanda ya kashe ta a kashe shi. Wa laysa fi janini hadiya, amma ba zai biya diya dan jaririn da ke cikin ta ba. Wa in qutilat khata'an, amma in kashe ta a kuskure, fa ala aqilati qatliha diyatun. To wa'anda suke aqila masu biyan diya na matan qatliha, wanda kashe ta, diyatun, zai biya diyan ta. Wa laysa fi janiniha shay'un, kuma ba za a biya game da diyar jariri ban an biya na uwar shi kenan, bana jaririn shi da ya tafi kenan haka nan. Wa haddathani Yahya, su'ila Malik, an tambayi Malik an janin yahudiyya, to shin jaririn da ke ba yahudiya au nasraniya, yutrahu, wanda yake ana kada shi ya fito, ya hukuncin shi? Fa qala ara anna fihi ushru diyati ummihi, ni ina ganin a biya ɗaya daga goma cikin diyar uwashi, in ba yahudiya ce, in diyar uwashi. Kun ga nan Malik me ya ce? Ɗaya dai qala haddathani Yahya, su'ila Malik, su'ila Malik. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a zo wani malami a Madina, ana yawon neman fatawa, ana neman fatawa, ba za a samu kamar shi ba. Malik an san shi da fatawa, shi ma ta haƙiƙin wannan tanabbu ne. Sannan kuma ya zo ce ara kiyasi yayi, in jaririn baiwa aka kadar da shi irin wannan, to kuɗin shi shine 1 bisa 10 ƙimar baiwan. Saboda haka da wannan kiyasi sai ce to in ba yahudiya ce zimmiya ko nasraniya ce ita ma aka yi mata, to sai a duba ƙimarta, sai a ɗauko 1 bisa 10 na abin nan. Amma da ya ce ara, ina gani, eh ah ba ya tsira ba ne, wato magana ma ya tsira, ba sa rigima. In ijtihadi yayi wa ijtihadi, ba irin yanzu ba ne wani zai karanta wani abu ra'ayin shi ne fa, sai ya zo a wannan haza huwa sunna, ya ce wannan ne sunna, alhali shi da sunna ita ta yi gabas, ya yi mai ya yamma. Sannan kuma waye zai shigo gidan malikiya? Babu wannan malamin da zai shigo gidan malikiya ya koya musu wai haza sunna. Mu ne ainihin ai malaman sunnan. Koko wasu ce maka kabla Malik wace mazhabi suke bi? An san shi ne kafin Malik tabi'ai da tabi'i tabi'in suna bin wannan sunnan nan da Malik ake kiranta malikiya. Ai malikiya shine ga tafarkin magabata, shine malikiyan. Saboda haka yau in ka ce Nafi me yake bi, wannan abin da muke kira mu yau malikiya shine Nafi yake bi. Saboda haka akwai mazhabin ai. Amma me yasa ka jingina shi zuwa ga Malik? Domin shi ne ya dawwana shi, mahada shi, ya fitar da shi. Shi yasa kawai aka jingina. Kamar yau ne in ka ce ba za ka yi mazhab ba, to shikenan Qur'ani ma ka bar shi da qira'at ɗin shi da riwayat ɗin shi. Domin ka tambaya sahabi ne wace riwaya yake bi, Warshi ne yake bi ko Hafs? Akwai ansa?
Babu.
Ba ansa. Saboda haka wayannan mazhabobi Allah ya zaɓe su, ya watsa su a ƙasar musulmai, ka ku yaƙi da su. Kuma duk da ku sa mutane ku basu akan mazhabin su. Yau in ka ji Afghanistan, ba su a Ahnaf ɗinsu, kaka ƙoƙarin gyara su, ka kuma wani Ahnaf ya zo ko wani Hambali ya zo shigo nan ya sami ma Malikiya ƙoƙarin gyara mu. A'a, na ala sunna, sunnan nan ko mutawatiran har zuwa Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya zo maka da wani abu tawilin, na gaya ma tawilin Qur'ani zai kuskure, tawilin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kuskure a iyakan fahimtar shi, ko ya ɗauko maka fahimtar wani malami wanda yake tsakanin salaf da su, masalan Ibn Hajar qal, aw Ibn Taymiyyah qal, aw Ibn Abdul Barr qal, aw Ibn kaza qal. Ana isti'nasi da maganar su. Isti'nasi shine ka ƙarfafa maganar ka da maganar su, amma kada ka ɗauki maganar su in sun saba ma magabata. Haka malamai suka tafi. Ba a taɓa samun malami na mazhab wai gashi sai da wanda ya fanɗare, kuma kun san akwai kullum masu fanɗarewa, wai wanda gashi a ce wai wani ya zo ya sahaha wani abu ko ya gyara, ya fita daga maganan abin da yake an ɗauko shi daga ainihin tsatson mazhabin shi, babu shi. Allah shirya da mu.
Akwai Malam Muhammadu Shigal, limamin ruwa Kana, yana fama da rashin lafiya. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya. Akwai shi wannan Janar Abubakar Rabe da Allah ya rasuwa, sa shi addu'a.
Da shi da sauran duk wayanda suke.
Da sauran wanda suka rasu, da shi da sauran wanda ke hannu, Allah ya
Amin. Min salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم شفي مرضانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم شفي مرضانا. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.